Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya aike wa shugaban hukumar lafiya ta WHO wasiƙar da ke gargaɗin kawo ƙarshen kasancewar Amurka mamba a hukumar. A Najeriya, wasu mahara da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari garin Dapchi tare da tilasta mutanen garin tserewa cikin dazuka. Za mu ji halin da ake ciki. A jihar Kano kuma, yayin da ake ci gaba da mayar da martani kan dokar kulle da gwamnatin tarayya ta tsawaita da mako 2, gwamnatin jihar ta ce za a gudanar da sallar Juma'a da Idi. To ko wani irin tanadi ta yi?
Akwai maganar tabbatar da cewa an kawo ruwa da sabulu an sa a kowane masallaci, sannan akwai maganar sinadarin nan da ake kira sanitizer. Sannan dukkan manya-manyan masallatan Juma'a, duk wanda zai shigo wannan masallacin za a bashi wannan safar hanci da ta baki.
To gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta nuna takaicinta kan yadda take tufka amma wasu gwamnonin jihohin na warwarewa a yaƙin da take da annobar koronar.
Tafiyar ana yin tufka ana warware ta ta wani ɓangare. Saboda haka idan tafiyan nan ba haɗa kai ana yin ta gabaki ɗaya ba, idan matsaya ba ta zo ɗaya tsakanin abin da ake da gwamnatin tarayya da jihohi ba, wannan yaƙi da ake da corona ba samun nasararsa za a yi ba.
To muna tafa da wannan a jamhuriyar Nijar, wato Kamaru kuma, wani limamin coci ne yunkuro tare da bayyana cewa ya kirkiro maganin cutar corona. Muna tafi da wasu ƙarin rahotannin, amma sai bayan na karanto muku cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Trump ya aike wa shugaban hukumar lafiya ta WHO wasiƙa inda yake shaida masa cewa Amurka za ta kawo ƙarshen kasancewar ta mamba a hukumar da daina ba ta tallafi baki ɗaya, idan cikin kwanaki 30 masu zuwa bai ga wani sauyi ko jajircewar hukumar ba. Mr. Trump ya ce WHO ta nuna cewa ba ta da wani cikakken iko akan China, ganin yadda take tafiyar da harkokin da suka shafi annobar corona. Ya zargi hukumar da gaza aiwatar da bincike kan salsalar barkewar annobar corona a birnin Wuhan da ba da bayanan boge da suka riƙa jefa mutane cikin duhu. Sannan ya ce WHO ta zaɓi ta ɓoye bayanai masu muhimmanci. Tun kafin wannan lokaci dai WHO ke musanta irin waɗannan zarge-zarge na shugaba Trump. To shugaba Trump ɗin ya ce yana shan hydrochloroquine, maganin cutar malaria, don kare kansa daga cutar corona, duk da gargaɗin da jami'an lafiya a Amurka suka yi kan illolinsa. Mr. Trump, wanda gwaji ya nuna baya ɗauke da wannan cuta, ya ce kusan mako ɗaya da rabi kenan yanzu da yake kwankwaɗar maganin a matsayin rigakafi. A watan da ya gabata, hukumar tabbatar da ingancin abinci da magunguna ta ƙasar ta gargaɗi cewa hydrochloroquine na iya haifar da ciwon zuciya ga mutumin da ke ɗauke da cutar corona. A wata wasiƙa, likitan fadar White House ya ce ya yarda da batun Trump cewa alfanun maganin ya wuce surutan da ake yi. Wannan batu na Trump na zuwa ne yayin da alƙalman mamata sakamakon cutar corona ya zarce 90,000 a Amurka. Australia ta nuna takaicinta kan shawarar da China ta yanke na ƙaƙaba harajin kashi 8% da zai durƙusar da ita kan hatsin sha'ir da take shigarwa ƙasarta. China ta ce akwai cutarwa a harkar, wannan dalilin ne yasa ta ɗau wannan mataki. Zargin da ministan kasuwancin Australia Simon Birmingham ya yi watsi da shi. Abokin aikinsa, ministan albarkatun noma David Littleproud, ya ce babu batun takaddamar kasuwanci tsakaninsu. Sai dai watakil gwamnatin Australia ta buƙaci ƙungiyar kasuwanci ta duniya ta sa baki. Kusan rabin hatsin da Australia ke fitarwa China take kaiwa.
And it comes a week after China said they would be making a similar move when it comes to Australian meat. A week ago,
Wakiliyar BBC ta ce wannan shine saɓani na baya-bayan da ke kunno kai tsakanin ƙasashen biyu. Bayan a makon da ya gabata China ta zabtare kashi mai yawa na naman da Australia ke kai mata saboda binciken da ta buƙata a aiwatar akan asalin cutar corona. To kuna shan waɗannan labaran duniyar kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kasuwar hannayen jari ta Asiya ta tashi bayan haɓakan da aka samu a Turai da birnin New York. Farashin na sauyawa musamman yanzu da ake da kyakkyawan fatan samar da rigakafin corona da sassauta dokar kulle da kuma yarjejeniyar taimakawa tattalin arzikin ƙasashen Turai. Hannayen jari sun tashi da kashi 2 a Tokyo da Hong Kong da Sydney. A kasuwannin Turai kuma an samu haɓaka da kashi 5% a jiya Litinin, yayin da aka samu haɓakar kashi kusan 4% a Dow Jones.
The company, which announced, and it's a biotech company based in Cambridge in Massachusetts in the United States.
Wakilar BBC ta ce babban kamfanin sarrafa tsirrai a Amurka ya sanar da wani gagarumin shirin soma gwajin maganin corona a watan Yuli, bayan sanar da samun sakamakon wucin gadi da ke nuna alamomin nasara.
Trial, which begins in July, will compare.
'Yan sanda a Chile sun yi taho gama da masu zanga-zanga a ɗaya daga cikin unguwannin matalauta da ke birnin Santiago da dokar kulle ya jefa mutane a cikin matsanancin hali. Shugabannin yankin sun ce mutane sun shiga yunwa da rashin aikin yi. Sun ce sun rarraba tallafin abinci ga iyalai mabukata, sai da mahukunta a fannin gwamnatin tarayya ƙoƙarin su bai wadatar ba. Shugaba Sebastian Pinera ya ce daga mako mai zuwa gwamnatinsa za ta soma raba kwandunan abinci miliyan 2 da kayayyakin tsafta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma bari mu soma rahotannin namu daga Najeriya, inda wasu mahara da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari garin Dapchi, inda rahotanni ke cewa sun buɗe wuta, wanda ya tilasta mutanen garin tserewa zuwa dazuka. Ba a san yawan adadin mutanen da maharan suka kashe ba a garin na Dapchi da ya sha fama da hare-haren Boko Haram. Amma maharan sun ƙone gidan wato mai garin Dapchi bayan sun kwashi wasu kayayyaki da abinci, kamar yadda wani mazaunin garin ya shaidawa Awwal Janyau.
Wasu mutane mafi yawa suna jeji, sun zo suna harbe-harbe da an kona gidan hakimi, an ɗiba wayansu kayayyaki sun fita. Amma dai ana nan ana harbe-harbe, a'a ba mu sani ba ko su ne, a'a sojoji ne suka zo suna ta abin nan dai tun ɗazu dai har yanzu harbin da bai kare ba a yamma da gari.
Kai kana ina yanzu?
Sun zo cikin gari, ina cikin Dapchi, ina cikin gida na ma yanzu ni kadai na zaune.
To ƙarfe nawa suka zo maharan?
Eh, sun zo misalin kamar ƙarfe 6 saura, kawai sai muka fara jin dirin bindiga ko ta ina, harbi sai harbi sai harbi kenan fa.
To ya kai ka gano cewa an ƙona gidan mai gari kana cikin gida?
Ina cikin gidan, na zo an gaya min, na gudu na fita bayan gari, sai aka ce a gidanku yana kama da wuta. Sai na zagaya da na zo na leka makwabtanmu gaba gida sun ci ayan kona gidan. Suka ɗau kayaki da yi a cikin akwati suka sa motan, sai suka zuba fetur ta ainihin master bedroom na hakimin da kuma ofishin shi da stone shi da sauransu duka sun kokona.
To shi yana ina mutanen gidan?
Yana ce da wuta. Mutanen gidan lokacin harbin fari sun gudu, sun fita ga wakil.
Kamar an samu hasarar rayuka, ka ga gawawwaki kai?
A ba kowa gari, mafi yawa mutane da duka sun gudu sun shiga jeji ba su komo ba. Da ɗaya ne dai wanda suke cikin gidajensu, wanda suke wajen gabar da kwalta dai kam ba wanda ya zo, duka dai mutane sun bazu suna cikin jeji gaskiya gaskiya dai kam.
Kamar ka ce ana ta harbe-harbe har yanzu, shin jami'an tsaro ne suka zo suke musayar wuta da su koko?
Eh, mun ji labarin sojoji daga Tarmuwa sun zo, amma su kuma yaran sun jima a cikin garin. To kafin dai sojojin su zo kamar awa ɗaya dai suna cikin garin suna harbe-harbe sosai.
Wani mazaunin garin Dapchi kenan da ya nemi a sakaye sunansa. To daga batun matsalar tsaro sai na annoba da ke haifar da zaman kulle a Najeriya. Ana da ya ci gaba da mayar da martani kan dokar kullen da gwamnatin tarayyar Najeriya ta tsawaita na tsawon mako 2 a jihar Kano. Kano dai ta kasance cikin dokar kullen na tsawon mako 2 kafin kwamitin shugaban ƙasa kan cutar corona ya tsawaita dokar a ranar Litinin. Duk da tsawaita dokar da gwamnatin tarayya ta yi a Kano, gwamnatin jihar a nata ɓangaren ta amince mutane su gudanar da sallar Juma'a da kuma Idi, kamar yadda kwamishinan yaɗa labaran jihar Muhammad Garba ya yi wa wakilinmu a Kano Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Gaskiya ne, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zauna da malamai an tattauna wannan ƙarin wa'adi da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi akan cewa wannan doka ta zaman gida tana nan an ƙara kusan sati 2, kuma malamai suka ba da shawarwari tare da kira cewa sati 4 kenan da suka shige ba a samu yin sallar Juma'a ba, kuma kusan a ce wannan sallar Juma'a da za a gudanar a wannan satin Juma'a ce kusan ta ƙarshe. Saboda haka a wannan Juma'ar, wato daga ƙarfe 10 domin a gudanar da sallar Juma'a.
Ina maganar kuma ba da tazara da kuma dokar da gwamnati ta saka na hana cunkoson al'umma?
Idan
Gashi kuma sallar Juma'a ana gudanar da ita cikin yanayi da al'umma da dama suke fita. Ya za a yi da wannan ɓangare?
akwai kwamiti na musamman da wannan taro ya naɗa. Akwai maganar tabbatar da cewa An kawo ruwa da sabulu an sa a kowane masallaci. Sannan akwai maganar sinadarin nan da ake kira sanitizer, shi ma a tabbatar da cewa an yi. Sannan dukkan manya-manyan masallatan Juma'a, wannan kwamitin zai fito da tsari inda duk wanda zai shigo wannan masallacin za a bashi wannan safa hanci da ta baki.
Muhammad Garba kenan, kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kano. To ko yaya al'ummar jihar Kano suka ji da wannan mataki na dawo da yin sallar Juma'a da kuma gudanar da sallar Idi?
Ni ra'ayina ina so a yi sallar Juma'a, mun ji daɗi sosai wallahi tallahi, saboda wajen satin mu 4 ko 5 ma bai mu sallar Juma'an nan ba.
Tunda gwamnati har sun ba da dama sun ce a fita a je a yi sallah Juma'a da sallar Idi, son samu ne su kasance wato suna yin amfani da wannan takunkumin da ake amfani da shi wato na fuska, sannan kuma da ba da tazara.
Sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin sauran ra'ayoyin 'yan jihar ta Kano. To gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta nuna rashin gamsuwa da yadda ake samun saɓani tsakanin matakan da take ɗauka kan yaƙi da korona da kuma matakan da jihohi ke ɗauka a nasu ɓangaren. A ranar Litinin ne shugaba Muhammadu Buhari ya tattauna da wasu gwamnonin jihohi ta intanet kan batun yaƙi da cutar korona da kuma batutuwan da suka shafi tattalin arziki da tsaro. Sai dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya nemi haɗin kan jihohi, inda ya ce gwamnatin tarayya na tafka wasu jihohin na warwarewa. Kamar yadda Malam Garba Shehu mai taimaka shugaba kan harkokin watsa labaran ya shaidawa Awal Janyau a tattaunawarsu.
Ba wai zargi aka fito ana yi ko kuma kushe ba. Amma shugaban ƙasa ya jaddada muhimmancin jihohi su haɗa kai da wannan babban kwamiti da yake yaƙi da corona. Domin tafiyar ana yin tufka ana warware ta ta wani ɓangare. Saboda haka idan tafiyan nan ba haɗa kai ana yin ta gabaki ɗaya ba, idan matsaya ba ta zo ɗaya tsakanin abin da ake da gwamnatin tarayya da jihohi ba, wannan yaƙi da ake da corona ba samun nasararsa za a yi ba.
Ka ce ana tukka ana warwara, kamar me kake nufi kenan?
Kamar da nake, ba wai zargi ba, amma duk wanda yake zaune a ƙasar nan kuma yana bin abubuwan da suke gudana suna zuwa suna dawowa akan wannan, ai yana ganin ita kanta babban kwamiti na yaƙi da corona ɗin sun yi koke akan maganan cewa wasu matakai da wasu jihohi suke ba da sanarwa a kai suna fa warware nasarori da ake samu akan wannan yaƙi. Kuma ya kamata kafin a ɗauki mataki a nemi shawara na masana kafin a ɗauki irin mataki. Ba don haka ba ciwon nan yaɗuwa yake kuma ba samun galaba za a kan yaƙi da ake da shi ba.
Kana nufin matakan da jihohin nasu ke ɗauka ba su da ikon ɗauka ne ko babu haɗin kai ne tsakaninsu da na gwamnatin tarayya?
Ai yanzu in ka lura ba za ka ce babu haɗin kai ba, ba za ka ce ba su da iko ba. Yanzu ai kusan ragamar ma yanzu ai ta koma hannun jihohi. Ita gwamnatin tarayya za ta ba da shawara ta ce ai kaza ai kaza. Amma in ka lura kowace jiha yanzu ita take ɗaukan mataki ta yi wannan ta yi wancan. Amma dai buƙatar shine su nemi haɗin kai da ƙwararrun masana da suke aiki a wannan babban kwamiti na yaƙi da corona don kada a ringa warware tufkar nan, shine kawai iyakacin magana.
Akwai doka da aka tsawaita a Kano, sai kuma gashi yanzu gwamnatin ta wato bayar da dama a yi sallah da kuma sallar Idi. Shin kamar irin haka kake nufi matsalolin da ake samu kenan na rashin haɗin kai?
Ni fata na shine Allah ya sa shawara ta zo ɗaya tsakanin su da wannan babban kwamiti.
Amma kamar menene kake nufin cewa ya kamata a haɗa kai?
Kamar yadda ai ba wani magana ce a ɓoye ba. Duk wani mataki da jihohi za su ɗauka a zauna a tsaye da shawara guda a ce cancanta ko rashin cancanta. Yaƙin nan da corona nan na kowa da kowa ne, ya shafi kowa, ya shafi gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya.
To kenan kana nufin kamar wato gwamnatocin jihohin suna bijirewa umarnin gwamnatin tarayya kenan?
Kowa ba zargi muke ba, abin da ake nema a nuna maka cewa buƙata ce ta haɗin kai ake ganin akwai ta. Idan ba a yi aiki tare ba, a tashi tare, a faɗi tare, a tashi tare, idan ba haka aka yi ba, tufkan nan da ake yi warware ta za a yi. Wannan iyakacin magana fakat kenan.
Malam Garba Shehu mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai. To kuna iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun ƙarin bayani akan wannan batu. Da kuma babban labarin da ke cewa rashin tsaro, shin Buhari ya yi watsi da jihar Katsina ne?
Kuna iya kuma karanta labari kan yadda cutar corona ta jefa almajirai cikin mawuyacin hali, da ganin bidiyon wata mata da ke sayar da abinci ₦4 lokacin cutar corona. Yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da ma Nijar. Ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu ji yadda cutar corona ta sa hukumomi a Afirka ta Kudu ɗaukar wani mataki da ba a saba gani ba. To anan kuma sabon alƙalman da hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya ta fitar a daren Litinin sun nuna cewa masu ɗauke da corona yanzu haka a ƙasar sun kai 6,175. Wannan ya biyo bayan samun ƙarin mutum 216 da suka sake kamuwa da cutar a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Yanzu dai adadin mutanen da cutar ta hallaka a faɗin ƙasar ya kai 191, yayin da mutum 1,644 suka warke. Ga dai Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani kan halin da wasu ƙasashen duniya ke ciki akan wannan batu na annobar coronavirus a wannan rahoton.
Bari mu fara rahoton namu daga Uganda, inda shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya ce za a fara raba takunkumin fuska wato face mask ga ɗaukacin al'ummar ƙasar kyauta, inda za a fara rabon daga kan 'yan shekara 6 zuwa sama. An dai wajabta amfani da takunkumin fuskar a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar ya ce za a fara sassauta dokar kullen ƙasar ne da zarar an kammala rabon takunkumin fuskar. Uganda dai na da adadin masu cutar corona 248 a faɗin ƙasar. An tabbatar da cewa mataimakin shugaban ƙasar Sudan ta Kudu Riek Machar ya kamu da cutar corona. Kazalika mai ɗakinsa ma ta kamu da cutar, haka ma wasu daga cikin iyalansa. Akwai dai mutum 282 da aka tabbatar sun kamu da cutar corona a faɗin ƙasar, inda huɗu daga cikinsu kuma suka mutu. Brazil yanzu haka ta zarta Birtaniya a yawan mutanen da suka kamu da cutar corona. Yanzu Brazil ta zamo ƙasa ta uku a duniya a yawan masu cutar. Amurka ce dai har yanzu ƙasa ta farko a yawan masu cutar, sai Rasha, sannan Brazil ɗin. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon cutar a ƙasar sun kai kusan 17,000. Ƙwararru sun ce akwai fargabar adadin masu kamuwa da cutar da ma waɗanda ke mutuwa zai iya yawan da baya misaltuwa saboda rashin ɗaukan ƙwararan matakan kariya akan cutar. A India, rahotanni sun ce yanzu waɗanda suka kamu da cutar corona sun zarta 100,000. Wannan adadi ya ƙaru ne bayan ƙasar ta sanar da batun fara sassauta matakan kariya da ta sanya a faɗin ƙasar. Ƙwararru sun ce lamarin ƙaruwar masu cutar akwai ban tsoro. Yanzu haka dai India ita ce ƙasa ta farko a nahiyar Asiya da tafi yawan masu ɗauke da cutar corona. Kotun ƙolin El Salvador ta dakatar da batun ayyana dokar ta ɓacin da shugaban ƙasar ya sanya a wani mataki na daƙile yaɗuwar cutar corona a ƙasar. Kotun ta ce matakin ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Shugaban ƙasar dai ya ɓata wa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar rai saboda rashin tuntuɓa da kuma neman shawara akan dokar da ya ayyana. A ƙarƙashin dokar dai an haramta zirga-zirga da kuma gudanar da taruka, sannan an dakatar da dukkan makarantu. 'Yan sanda a Chile sun yi arangama da masu zanga-zanga a wani yanki da marasa ƙarfi suka fi yawa a babban birnin ƙasar Santiago, inda dokar kullum da aka sanya a ƙasar ta fi jefa mutane cikin wahala. Al'ummar wannan yanki dai sun ce a gaskiya mutanen wannan yanki na cikin yunwa. Ita kuwa Girka buƙatar Birtaniya ta yi akan ta tsame ta daga cikin jerin ƙasashen da ta ce za ta riƙa killace mutanensu da zarar sun shiga mata ƙasa na tsawon makonni 2 a wani mataki na daƙile yaɗuwar cutar corona. Ministan yawon buɗe idanun ƙasar ta Girka ya ce wannan mataki na Birtaniya sam bai kamata ba. New Zealand ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suka samu gagarumar nasara wajen kakkaɓe cutar corona a faɗin ƙasar.
A gaida Sharifiya da wannan rahoton. To idan muka je Jamhuriyar Kamaru kan batun coronavirus ɗin, an fidda maganin gargajiya wanda ake ikirarin zai warkar da cutar. Babban limamin coci mabiya ɗarikar Katolika na birnin Duwala, Samuel Kleda, shine ya ƙirƙiro da maganin kuma ya fitar da shi a kasuwa. Maganin da limamin cocin ya ƙirƙiro ya ci karo da rashin goyon bayan ƙungiyar likitocin ƙasar saboda a cewarta ba a gwada maganin a kimiyyanci ba. Ga dai rahoton Baba wato Muhammad Babalala daga birnin Yawunde.
Wani maganin da ake tallatar da shi a shafukan sada zumunta mai suna Cledavit, a faɗin Samuel Kleda wanda aka lanƙaya wa maganin sunan shi, a matsayin shi ne ya ƙirƙiro shi, babban limamin cocin na mabiya ɗariƙar Katolika ya ce, ba ingantacce ba ne.
Sa'an nan kuma ba wannan maganin ne da shi ya fitar domin cin moriyar mafi yawan jama'a da suka kamu da cutar corona ba. Hasali ma dai ya ce har a yanzu shi bai ba wa maganin da ya ƙirƙiro suna ba. Hakan zai samu nan gaba a lokacin da zai gabatar wa jama'a maganin a hukumance. Saboda haka yake kira da jama'a kada su ruɗe suna neman wannan magani. Samuel Kleda ya tunatar da jama'a cewa maganin shi a kyauta yake bayarwa, ba na sayarwa ba ne kenan. Kuma za a samu maganin a asibitocin mabiya ɗariƙar Katolika na birnin Duwala kawai, da wasu rassan asibitocin a biranen Yawunde, Bafoussam, Bertoua da Garwa. Saboda haka yana yin Allah wadai da yunƙurin masu neman azurta kansu ta hanyar da bata dace ba, baya ga haka kuma su ɓata mishi suna. Ta wani ɓangaren kuma ƙungiyar likitoci ta nuna rashin gamsuwarta game da wannan maganin da ta nemi da sai an fara yin gwajin shi a kimiyyance, sa'an nan za a tabbatar da ingancin shi. Samuel Kleda ya mai da martani yana cewa,
Non, ça c'est leur problème à eux. Oui, des preuves scientifiques, ça signifie quoi? Que les gens, faut laisser les gens mourir pour dire qu'il n'y a pas de preuves scientifiques. Mais pour moi, ce que je dis, ce qui m'intéresse maintenant, je soigne les gens.
Ya ce wannan ya rage ruwansu, suna jira sai an samu ingancin magani a kimiyyance tukunna za a yi amfani da shi, kenan sai a bar mutane suna ta mutuwa.
Que les hommes de science s'occupent de ce dont ils veulent s'occuper.
Ya ce shi dai abin da ya sha kanshi a yanzu shine ya warkar da mutane, su kuma mazowa kimiyya su kula da fannin da ya dangance su. Babu dai wata doka a Kamaru da ta haramta yin amfani da ciyayi ko kuma wasu ganyakai wurin haɗa magani. Samuel Kleda ya ci gaba da cewa wannan maganin nashi ya yi amfani ga mutane kusan 500, baya ga haka kuma sun samu waraka, ko mutum guda bai mutu ba. Ita kuma gwamnati har a yanzu bata bayyana matsayinta ba game da wannan magani tun lokacin da ministan kiwon lafiya ya gana da Samuel Kleda, ya nuna mishi yadda yake haɗa maganin, kuma ya bayyana manufar shi game da haka. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To daga Kamarun bari mu Afirka ta Kudu duk dai akan wannan annoba. Cutar corona ta sa hukumomin Afirka ta Kudu ɗaukar wani mataki da ba a saba gani ba, wato haramta sayar da barasa da taba sigari. Ƙwararru kan kiwon lafiya ce wannan haramci ya taimaka wajen rage manyan laifuka, abin da 'yan sanda da asibitoci ya ba 'yan sanda da asibitoci damar mayar da hankali wajen yaƙi da cutar corona. To amma ana ci gaba da samun surutai daga masu sukar wannan lamiri cewa hana sayar da barasa da taba sigari na amfanar da ƙungiyoyin 'yan daba ne kawai tare da yi wa tattalin arzikin Afirka ta Kudu illa. Wakilin BBC Andrew Harding ya gana da wasu mutanen da suka zama masu aikata laifuka saboda hana sayar da barasa da taba sigari. Ga fassarar rahotonsa daga birnin Johannesburg.
Yanzu dai da maraice ne muna bibiyar motar 'yan sanda lokacin da suke sintiri a titunan birnin Johannesburg, kuma ba wai suna aikin tabbatar da dokar kulle ba ne kawai. Wani jami'in ɗan sanda ya dirgo daga mota inda ya bi wata mata da gudu. Da alama wani abu ne a hannunta, yana iya yiwuwa taba take sayarwa. An kama ta an saka ta a mota. Yanzu dai an hana sayar da taba sigari da kuma barasa a nan. Laftana Janar Elias Malewa shine kwamishinan 'yan sandan lardin.
We have arrested a lot of people for being in possession of illegal cigarettes and so forth.
Mun kama mutane da dama waɗanda suka sayi sigari ba bisa ƙa'ida ba da dai sauransu, wasu kuma har yanzu suna ta'ammali da barasa.
And some
Ita doka ba ta sa mutum ya zama mai aikata laifi, mutum ne kawai yake zaɓar ya zama hakan.
we're still dealing with later. The laws doesn't make anybody a criminal. It's about a personal choice.
To amma washe gari da safe mun iske wasu matasa suna sayar da taba sigari a gefen titi. Sun bayyana cewa ba zaɓinsu ba ne hakan, suna yi ne don neman kuɗin da za su tallafa wa iyalansu a yanayin da ake ciki na dokar kulle. Ka ji daɗi da aka hana sayar da sigari? Ai ya sa ka samu abin yi ko?
It's giving me a business, giving us
Na sami abin yi, amma kuma ya ɓata min suna, saboda muna aiki ne da riƙaƙƙun 'yan daba wajen samun sigarin.
because we deal with gangsters to get cigarettes.
Shin ta yaya kuke haɗuwa da waɗannan 'yan dabar? Suna zuwa wurinku ne ko ku ne kuke zuwa wurinsu?
They don't want to meet us.
Ina! Ai ba sa son haɗuwa da kowa, Hatta mu ma ba su yarda da mu ba.
Ko mutanen suna da ban tsoro ne haka?
Eh, haka ne, suna da ban tsoro. Za ka gansu kamar wasu aljanu riƙe da bindigogi suna zagayawa. Ba su iya amincewa da kowa ba.
Okay. Now I must use my hands.
'Yan gidaje kaɗan daga wurin akwai wata mata mai aikin kula da baƙi a otal mai shekaru 43 ta rasa aikinta saboda dokar kullen. Tana haɗa giya a gida, kuma ta ce kamar masu sayar da taba sigari, wannan ita ce hanyar da take ciyar da 'ya'yanta uku. Abokan hulɗa nawa kike samu a rana ɗaya haka?
More than 40.
Ina samun abokan hulɗa fiye da 40.
Ba kya tsoro 'yan sanda su kama ki saboda sayar da wannan abun?
Na san cewa idan 'yan sanda suka kama ni, to za su kai ni gidan yari.
Ko kina tsoron hakan ta faru?
Yes, I fight because my
Eh, ina tsoro saboda 'ya'yana. Idan aka kama ni, waye zai kula da 'ya'yana?
Look after my kids.
Ba abin mamaki ba ne masana'antun barasa da sigari da ke bin kafa don shawo kan gwamnati ta sakar musu mara su ci gaba da kasuwancinsu, saboda a cewarsu ci gaba da hana su aiki yana haifar da naƙasu ga tattalin arzikin ƙasar.
My name is Zoleka Lisa and I'm the Vice President for
Sunana Zoleka Lisa, kuma ni ce mataimakiyar shugaban ƙungiyar kamfanonin sarrafa barasa na Afirka ta Kudu. Mu babbar masana'anta ce. Muna ɗaukar ma'aikata da yawa inda muke samar da guraben aiki fiye da 250,000. Saboda haka muna da muhimmanci a bamu dama mu ci gaba da aiki nan da wani lokaci.
Chance to come back online sooner rather than later.
A gaida Zahraddeen Lawan da fasarar rahoton wakilin BBC Andrew Harding. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta ɗage taron da ta shirya gudanarwa na kwamitin amintattu ranar 27 ga watan nan kan batun biranen da ya kamata su karɓi bakuncin gasar Euro 2020. An maida taron zuwa 17 ga watan Yuni don kamo bakin zaren. A shekarar na aka tsara fara gasar cin kofin nahiyar Turai da birane 12 za su karɓi bakunci, inda aka ɗage wasannin sakamakon ɓullar cutar corona aka mai da shi sai shekarar baɗi. Ƙungiyoyin da ke buga gasar Premier za su fara atisayen cikin rukunin 'yan wasa don gudun yada cutar corona a yau Talata. 'Yan wasan za su dinga bayar da tazara a tsakaninsu, ba yadda su dinga haɗa jiki ba lokacin motsa jikin, kamar yadda mahukuntar gasar suka tsara hanyoyin da za a karkare kakar shekarar nan. An tsayar da wasannin Premier cikin watan Maris a lokacin da Liverpool take ta ɗaya kan teburi da tazarar maki 25 tsakaninta da Manchester City.
Sunana Umar Justice, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kamar yadda yanzu abubuwa suka kankama za a dawo Premier League, wannan abun farin ciki ne a gare mu. Duba da kamar ka dubi club ɗina a baya, akwai injury da suke damun club ɗin wanda hakan ya jawo koma baya ga team ɗin. Amma yanzu duba da kusan kowa ya dawo cikin koshin lafiyansa, kuma hakan ne yake kara mana ƙarfin gwiwa insha Allah za mu fito a cikin na hudun gaba wanda za su yi buga Champions League baɗi.
Sunana Suleiman mai Arsenal. Gaskiya mun takura sosai rashin wasanni, amma muna farin ciki yadda yanzu da dawo buga league. Shi yasa ni Arsenal ma nake da kwarin gwiwa sosai, wanda a Ingila ni na fara dawowa training, gani nake in an dawo ma ni zan lashe Premier League da yardan Allah.
Ra'ayoyin wasu masoya gasar Premier kenan. Idan na karkare, a ƙarshen mako ne Fakun ta lashe wata gasar ƙwallon gaba a Koriya ta Kudu, kuma karan farko rabon da ta ci babbar gasa tun cikin watan Disamba. Koriya ta Kudu na ƙoƙarin ci gaba da gasar baseball da kuma ƙwallon ƙafa waɗanda suka ci karo da tsaiko saboda ɓullar cutar corona.
Sai ku kasance da mu a shirin hantsi domin jin cikakkun labaran wasannin. A gaida Mamman Sikifa. To a yayin da ya rage 'yan kwanaki musulmi a faɗin duniya su gudanar da bukukuwan sallah ƙarama a Najeriya, teloli ne suke bayyana ra'ayi mabambanta kan yadda dokar zaman gida da aka saka a wasu daga cikin jihohin ƙasar suka shafi harkokinsu a sallar bana.
Ana taɓa sana'ar ɗinki, ɗinkin maza na fi. Bambancin gaskiya babu aiki, ba a kawo ɗinki, babu aiki, teloli a zaune suke.
Gaskiya ciniki ana samun shi duk da cewa ga wannan coronavirus ɗin ana fama da shi, amma duk da haka mutane suna ɗinka kaya.
Sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan da ma yadda tsadar kaya ya hana wasu mutane ɗinkunar sallah. To kafin mu sallama, ga wani sako da muka samu daga Shehu Adamu Rijau da ke cewa harin da 'yan bindiga suka kai a garin Dapchi abin cizon yatsa ne, muna fatan za a gaggauta ganowa tare da hukunta duk wani mai hannu cikin aikata wannan bahagon aiki.
Sai Umar Babban Yaya da ke cewa ƙona garin Dapchi wani abin dubawa ne, don haka ya kamata a sake nazari kan yawan har-hare domin ɗaukar mataki. A madadin Aisha Sharif Baffa da ta haɗa wannan shirin, Ahmad Wakili ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin ke cewa ku kasance da mu nan da minti 30 inda za mu dawo da wani sabon shiri a shirinmu na hantsi kenan. Ku huta lafiya.